Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Sumayya, Allah ya miki albarka. Amin Hajiya, ta faɗa tana murmushi kanta a ƙasa. Shiru ne ya biyo baya bayan sun soma taɓa hira kaɗan kaɗan. Garin har 11 na dare ta yi sanya yi wa Hajiya sallama ta so koma shashin su. Tana zaune har 11:30 sannan ta ji muryar Lukman. A hankali ta tashi ta leƙa. Shine a gaba janye da akwati hannun jaka, sai Karima da ke biye da shi a baya. Da sauri ta saki labulen ta koma da baya tana kiran sunayen Allah. Sannan a hankali nutsuwa ta saukar mata, sai ta ɗaura alwala ta kwanta dan jikinta na bata Lukman ba za ya neme ta a yau ba. Ilai kuwa bata sake jin motsinsa ba ko na Karima har bacci ya awon gaba da ita. Washe gari yadda suka saba haka ta yi bata fasa ba. Idan ta tashi yaran duk baki ɗaya suka yi sallah asuba, sannan ta dafa mai ruwan zafi. Islam ta fara yi, sannan Nuwaira ta dinga yi wa ƙananan, tana tara su, Islam na shirya su. Ita kuma ta yi da ƙarshe. Sumayya kuma na kicin tana haɗa musu breakfast wanda za su tafi da shi makaranta. Abin duk a da ba su saba ba, amma a yanzu ya zame musu jiki. Sun shirya tsaf suna karyawa ya zagaya ta buga ɗakin Karima dan taga idan sun tashi ta tura yaran su gaida maman su kan su wuce, sai dai har ta gama bugunta ko tari bata ji an yi ba. Abin da bata sani ba, Lukman na jan bugun, ya kuma san Sumayya ce. Kamar ya zura a guje ya buɗe, sai dai ina san bai isa ba saboda bai samu umarni ba. Tunda ta dawo jiya ƙasan zuciyarsa ke tunkushe cike da baƙin ciki, ɓacin rai da tsananin tsoronta, amma a fili tsantsan farin ciki ne da tsananin biyayya bayyana a fuskarsa, abin da baka mamaki tun da ta dawo bai taɓa kwatanta tambayar inda ta tafi da aurensa ba, da kanta kuma ba tare da izininsa ba har na tsawon wata 2. A lokacin ma yana banɗaki yana wanke mata. Tana son shiga wanka, sai dai ya haɗa a ƙurin tsawon wata 2 da bata nan tunda ba wani ke shiga gun nata ba a rufe. Dawowa ta inda suka koma ya kammala daidai da ke kansu ya dube su. Maman ku fa ta dawo jiya da daddare. Tsammati za ta da tsantsar farin ciki a fuskokinsu, sai daga babu wanda yayi babu wani zumuɗi ko doki. Nuwar kuwa tsoro da fargaba ne ya mamaye ta. Aka taraka su suka fice, sannan ta dawo ta gyara fara zuwa kicin. Ta baro mai aikin su wanke wanken idan ta iso ta wanke, ta leƙa ɓangaren Hajiya sai ta sami ta tana bacci, saboda haka ta mata 'yan gyare-gyaren ta fito ta barta ta dawo falon ta zauna jira jiran 11 ta yi da rabi ta karya, sai ta kunna TV tana kallon Arewa 24 don ɗebe mata kewa. Zuwa yanzu sun shaƙu sosai da yaran, idan ba sa tare su ta ci babu daɗi, kasancewar mai son yara ce. Tana jiyo ƙarar buɗe ƙofar Karima amma bata maida hankalinta ba har sai da ta ji cikin taƙama tana faɗi, ina yara na? Cikin ladabi kamar bawa da ubansa gidan uban gidansa ta ji Lukman na cewa sun ta makaranta, ai Sumayya ta tura su. Cikin harzuka ta ce, i wato su miye an shiga masu za a shanye su a raba ni da su kenan. Sai ta saki wani shu'umin murmushi tana kaɗa kai, basu ba mu gani, mu je ka raka ni na ga Hajiya na ta salon ita kuma, ta faɗa tana yin gaba, jiki na rawa yana tafe yana faɗa tana yin gaba, jiki na rawa yana tafe yana waiwayen Sumayya, ya bi bayanta kai ta jinjina bayan fitar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa tana kaɗa kai, ganin hannun agogo na son komawa baya game da lamarin Muktar ɗin. Zuwan ta kun Hajiyan ta didda ta fiye da yadda ma ta bata, dan faɗa Hajiyan ma ta kama idan dalilin tafiyar ta wani gun bayan tana da aure. Sosai Hajiyan ke jin ƙarfin zuciya, amma san ba mu wanda da ta ji balle ta ji tsoron Karima. Sai lokacin ta yadda lalle idan kai sakaci da addu'a ka ba abin da za ya faru da bawa, duk da cewa akwai kaddara, amma ba abin da ke sauyawa a kaddara idan da addu'a. Ko da rana da yaran suka dawo sun gaida ta, baki ta saki tana kallon yadda suka sauya baki ɗaya, tana kallon yadda suka girmama Nuwaira da Islam. Lallai Sumayya ta sauya mata yaya. Yara aka yi bata sanya an musu farraƙu ba da ita, auta bar su suka shaƙu haka, tana gani suka sauya kayan su zuwa na Islamiyya. Bayan sun ci abinci suna sanya hijabin su, Sumayya na tsakiyar su tana haɗa musu littafin Islamiyya. Karima ta banko ƙofar ɗakin tana huci, tsayawa tai tana duban su a fuska a tsoke. Sumayya da ta kalle ta sai ta maita kai ta cigaba da abin da take. La mama baki sallama ba fa, kuma babu kyau shiga ku ba sallama, Nuratu ta faɗa. Mamaki ya kama Kariman sai ta waiwaya tana kallon ta, amma sai ta wayance da cewa ku cire kayan nan, babu wata makaranta da za ku sake zuwa daga dawowar ku daga boko, ku hutawa ba ku yi ba. Islam ce ta make wuya tana cewa mama ki bar mu je, idan mun dawo mun huta din, idan kana fashi fa ana wuce ka a karatu. Ido ta kuma zaruwa, mamaki na sake kashe ta. Lallai Sumayya ta yi amfani da irin su kullun su ta raba ta da yaranta.
Tsawa ta daka musu tana cewa, "Don ubanki da ni ke jayayya, ku cire kayan ku nace, babu inda za ku." Sumayya ce ta bar abin da take ci tako zuwa inda take tana cewa, "Haba maman Nuratu, me na zaki haka? Ina cewa ke zaki fi kowa farin ciki zuwa yaran ki makaranta, ba girma ba ne ba." Sai ta waiwaya yaran da suka yi cirko-cirko suna kallon Karima. "Maza ku ce ku tafi, mamar ku ta haƙura." Da sauri suka fice kowa ɗaya bayan ɗaya. Sai ta saka kammala ce ficewa ta tsama Karima ta kalli Sumayya. "Yaro man kaza, ke da su baki ɗaya ba ku bambance a gurina. Lokaci ne baki da shi nake jira." Tana ga faɗa ta fice. "Allah ya fi ki, Allah ya isar min da ke, uban Giji nake nema wa rayuwata," ta faɗa tana gyara ɗakin yaran da suka ɓace da killace kayan makarantar su guri guda kafin su dawo su wanke. Baki ɗaya sai aka koma 'yar gidan jiya. Halayen Lukman ɗin, yayin da ɓangare guda sauyawar yaranta da Hajiya ke ciwa Karima tuwo a ƙwarya. Sai dai ta kammala duk wani shirin ta na maida hannun agogo baya, ranar kuwa kawai take jira, wanda hakan ya sanya ta sanya wa kowa ido. Wannan kuma ya ba da dama da shaƙuwa mai ƙarfi ta ci gaba gudana tsakanin Sumayya da yaran da Hajiya. Ƙarfe 1 na rana ne, wanda sai ka ɗauka ƙarfe 8 ne na safe saboda yanayin sanyin da ake zabgawa da ƙarin. Tuni ta kammala abincin rana ita da mai aikin gidan ƙwaya ɗaya, saboda 2 na rana yaran za su dawo, ta ba wa kowa haƙƙinsa. Kasancewa tun da Karima ta dawo gidan ba ta ba da ko dubi kicin ba, sai a sallah azahar ɗinta sai ta kudundune kan gado kafin yaran su dawo. Ƙofar ɗakin nata aka yi shi ya sanya ta ɗaga kai ta kalli ƙofar. Karima ce cikin kwalliya da ɗaurin ture ka gatsiya, jan baki kamar zai ɗigo daga bakinta. Ita ce gaba, Lukman na biye da ita janye da trolley. Sallama Karima ta yi wadda ta ba Sumayya mamaki. Ƙarasowa ta bakin gadon tana duban Sumayya. "Mijinki ko mijina? Oho, ko ma meye shi na rako ya miki sallama zai tafiya, wadda ita ce za ta kasance sallama ta ƙarshe tsakaninku." Ta ƙarshe tana dariya ta waiwaya ta dubi Lukman da ke tsaye, fuskan nan tamkar zai sanya kuka, amma ta dubansa sai ya saki murmushi. "Bari na bari ku ɗan yi sallama sosai." Ta juya ta fice. Sarkin akwatin ya ƙaraso inda take zauna gefenta, sai ta tashi daga kwanciyar tana zaune sosai tana kallon fuskarsa gaban tana faɗuwa. "Ki haƙuri Sumayya, ki haƙuri don Allah, ba laifi na ba ne Sumayya, haka nan nake jin ba zan iya ci gaba da ke zama da ke ba. Haka kawai nake ji idan na ci gaba da zama da ke akwai cutarwa. Sumayya, ki yafe min, akwai ƙaddarar da ke bibiyar rayuwata. Ina son ki har cikin zuciyata, amma ba zan iya zama da ke ba." "Ya isa Lukman, ka faɗa abin da kake son ka faɗa. Ka faɗa a wuce gurin," ta faɗa cikin rawar murya. Bai garga cewa komai Karima ta sake shigowa ɗakin cikin ɗaga murya. "Wai me kake yi ne har yanzu? Ka san jirgin baya jira, sai dai a jira shi ko?" Ta faɗa tana tsare shi da ido. Cikin sanyin jiki ya sanya hannunsa aljihu ya fidda takarda a jinki ya miƙa mata. Hannu kawai ta sanya ta karɓa, ko dai bai yi mata bayani ba ta san takardar meye, saboda haka bata buƙatar buɗe ta. Kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki haka ta miƙe ya ja akwatinsa yana waiwayarta har ya fice. Karima ta rufa masa baya. Cikin dogon tunani da bata san tsawon lokacin da ta ɗauka ba cikinsa, ta ji Islam na girgiza ƙafarta. "Mommy, tun ɗazu muka yi sallama shiru baki amsa mana ba." Ta daga kai ta kalle su, dukkansu suna tsaye gabanta suna kallon ta shirko-shirko, alamun damuwa sun bayyana a fuskokinsu. Tausayin su sai ya lulluɓe ta, duk da a yanzu ta fi jin tausayin kanta don nasu mai sauƙi ne. Kwalla ta cika mata idanu, amma sai ta maza ta haɗiye, ta ƙwaƙulo murmushi tana cewa, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ban ji sallamar taku ba ne, mu je maza a shirya, yau kun dawo a makare ko?" Ta faɗa tana sakowa daga kan gadon. Biyo bayan ta suka yi, kowa na bata labarin yau na makaranta. Tana shirya su zuciyarta ke a cunkushe, tausayin nasu na cigaba da lulluɓe ta, musamman Nuwaira, duk da tana yaƙinin insha Allah ba za ta cutar ba kamar baya, tunda a yanzu an samu kan ƴan uwanta da kakarta. Sosai ta jarumtar danne damuwarta, sai dai duk da haka Nuwaira sai da ta saro ɗago ta dan ta saci kallon ta, sai ta ga tana ɗauke hawaye. Duk soyayyar yarinyar da yaran na nukurkusar da duk inda Sumayya tayi tana biye da ita da idanu har suka koma da dabdalar su bata ji motsi ko giftawa Karima ba. Da haka ta shirya suka fice. Kusan da za su fita ɗin sai da ta juyo ta kalle su, kallon ita kuma ta raka ta da murmushi. Sai da fara haɗa kayanta sannan ta ji kuka ya kwabce mata. Bakin gado ta koma ta kuka sarranta, sannan ta haɗa duk abin da za ta buƙata cikin akwati, ta zura hijabin ta janyo akwatin nata bayan ta saka takalmanta. Sallama ce ɓangaren Hajiyan ta amsa mata tana murmushi tana tsokanar ta. "Yau sanyi ya ɓoye ki ko Sumayya?" Ganin yanayin fuskar Sumayya ya katse fara'ar Hajiyan. Gefen Hajiya ta zauna kanta a ƙasa. "A'a, lafiya kuma Sumayya?" Cikin rawar murya ta yi, "Zuwa ne mai sallama Hajiya, zan tafi." Cikin tashin hankali ta ce, "Sallama? Tafiya zuwa ina?" Kasa ba ta amsa ta sai ta miƙa mata takardar da ke nan a hannunta. Da sauri Hajiyan ta karɓa tana dubawa. Salati ta saki, "Yaushe hakan ya faru? Me yasa ban gaya ba tun ɗazu?"
Ya yi min sallama zai je Ghana. Sumayya sai ta rasa abin da za ya faɗa. Haka Lukman ɗin ya yi min, to wallahi ni ma ba ni zama a gidansa. Ya ci gaba da zama da Karima ita kaɗai. Cewar Hajiya kuma sai ta saki kuka. Da sauri Sumayya ta goge mata hawayen, ta kama hannu Hajiyan tana girgiza kai. Al'a Hajiya, dan Allah ki daina masa kuka. Za ki jefe shi cikin wani bala'i bayan bai fita daga wanda yake ciki ba. Hajiya, Lukman ɗanki ne, ke kika haifi abinki, ke kika san zafinsa. Idan baki yi haƙƙi a kansa ba kin saita rayuwarsa, duk duniya wa zai miki wannan aikin? Hajiya, ke zaki zauna ki ci gaba da aikin da na fara. Wajen mintuna 20 ta kashe ta wa Hajiya bayani tare da jin hankalinta, sannan ta fara samun nutsuwa. Na ji Sumayya, nan zaki zauna gurina. Tilasta na nemo Muktar duk inda ya tafi. Dole ya dawo da ke, sauran igiya ɗaya tsakaninku. Kai ta kaɗa ta ce, a Hajiya, kada ki tilasta shi, wanda hakan zai iya haifar da wani abun daban da ba abun da buƙata yanzu fiye da dawowarsa kan hanya. Allah ne mafi sanin kan faruwar hakan. Na yarda cewa ma na cikin ƙaddarar rayuwata. Ko yaushe Allah nake miƙa wa zaɓi kan rayuwata, ya zaɓa min abin da yake gani shine daidai, abin da nake gani shine daidai ba. Na gode masa da ya bani ikon fidda ku, ke da ku da Islam, daga halin da na riske ku. Abin da nake so Hajiya ki min alƙawari shine ba za ki saki addu'o'i ba, ba za ki bar su Islam kuma irin rayuwarsu ta baya ba, sannan ba za ki gaji da nema wa Lukman kuɓuta da tsari ba. Wannan yaƙi ne naki, duk na ɗora miki Hajiya, zan kuma taya ki da addu'a insha Allahu Sumayya, insha Allahu. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarki, kuma insha Allahu ina mai tabbatar miki da yadda Allah zaki sake dawowa gidan nan. Duk inda Lukman yake zan neme shi, zan neme shi ya dawo da ke. Ta faɗa zuciyarta a raunane. Cikin wani irin yanayi mai ban tausayi suka yi sallama. Kamar yadda suka tsara ita da Zinatu, hakan sai ta kasance. Ƙarfe 10 na safiyar washe gari a gidan Malam ta masu, duk da ɗan uban ciwon da jikinta ke mata, amma sam bata kula ba. Burinta kawai ta ganta gaban malam ɗin. Da yake safiya ce, bata rasa da mutane da yawa ba a gidan, mutum ɗaya ne ya fito suka shiga. Kamar koyaushe malam da suke kira da malam ya kuma shiga rigar mutunci. Malamai bake-bake, ya zauna kan buzu. Ya ci babbar riga da wani rawani, littattafan addini jere waɗanda ko zaka kashe shi layi guda ba zai karanta ba, balle har ya kai ga iya ganewa. Zainabu Abu, ina fata buƙata ta biya, dan ina nan ina ta kewarki, dan ban manta daren mu ba. Dakata malam, ni za ka yaudara? Kai min alƙawari banza, lalataccen aiki. Tunda na fara yawon bin malamai ba a taɓa min matsiyacin aiki irinsa ba. To wallahi da sake ba zai yiwu ba. Turbure fuska yayi ainihin yana duban ta. Ke ki san fa a gaban wa kike, bana son tsiya. Sake har tsuka tai tana cewa, eh dole mana ka faɗi haka bayan ka gama amfana da albarkatun jikina ko ke sha sha sha, ai ba kanki faro ba, kuma ke kike kawo kanki. Dama tun da kika rabu da Allah babu irin ƙazantar ba za ki faɗa ba. Kinga ki faɗa min abin da ke tafe da ki, kada ki ɓata min lokaci, kwastoma na tafe a hanya, kada ki ɓata min aiki. Cikin masifa ta sake takowa gabansa tana duban sa. Amma malam, ban san kai ba ƙaramin ɗan akuya ba ne sai yau. To wallahi baka isa ka ci bulus ba. Ni babu wanda ya isa ya taka ni, wallahi in ƙyale shi, ban ɗau fansa ba ko uban waye kuwa. Dariya ya ɓarke da ita ya dinga ƙyaƙyatawa har suka saki baki suna kallon sa. Sai cin bulus na gaba, bulus kuma ai na gama ci tun da na haɗa ki da cuta mai karya ƙwaruwar jiki. Wata saukar guduma suka ji bisa kawunansu, ba Zainab kaɗai ba hatta da Zinatu. Cuta mai karya garkuwar jiki? Zainab ta tambaye shi cikin ƙaraji. Dariyarsa ya ci gaba yana kaɗa kai. Ƙwarai kuwa, wannan tsaraba ce da duk mai bawa duk macen da ta bijire wa Allah, ta zaɓi biyan buƙatar duniya akan lahirarta. Sulalewa kawai ta yi a gun Zinatu ta fasa kuka ta kanta. Ganin suna neman tara masa jima'a ya sanya samo a mai adaidaita sahu ya ɗora su, ya saita musu hanyar asibiti. Muktar tun ranar da sirrin ya yaye masa baki ɗaya sauya tamkar ba Muktar ba. Hatta da Abdallah sai ya samu sauyi da naƙasu wajen kulawa da yake samu. Ya kusa wata baya zuwa ko ina, yana gida. Sai Abdallah ya matsa da rigima yake fita waje ya ɗan tattaka da shi a ƙafa ya dawo. Babu abin da ke bijiro masa sai tausayin Sumayya da tunanin wani ido zai kalle ta. Kowane minti ɗaya tana dawo masa da irin abubuwan da ya aikata wa Sumayya tun daga auren Zainab zuwa ranar rabuwarsu. Wasu abubuwan gani yake tamkar a mafarki sun faru ba a zahiri ba. Kuka kam yayi sau ba adadi, bai san iyaka ba. Yana so ya je ya warware wa su malam komai, amma yana jin wata irin ɗan banzan kunya da nauyin su wanda a da bai taɓa ji ba. Kusan ya mance kwanan sa nawa rabon shi da gidan, sai dai ya zame masa dole ya je gidan don sauke nauyin da ke kansa.
Zaune take gefen gado sanye da hijabinta tana cigaba da sharɓar hawaye. Tsawon kwana 2 da faruwar lamarin, amma ta kasa tsaida hawaye a idanunta, wanda ita kanta ta rasa dalilin hakan. Kukan nata dududu ne tun bayan gamawayar su da Anti Dije, wadda ke tamkar a kanta hakan ya faru. Halima ce ta shigo ɗaki, "Yaya Sumayya, ki je in ji malam." Jikinta ya ƙara sanyi, zatanta magana a kanta ne bata ƙare ba, duk da cewa babu abin da ya faɗa face ya mata addu'a bayan ya gama sauraron rayuwarta a gidan Muktar. Faɗa ya yi mata na rashin neman taimako daga wajen tasa, ya fi ta gogewa da sanin kan irin waɗannan lamura, al'amura ne da kake buƙatar addu'a, ko da daga wajen iyayenka ne daga bakunansu, tunda addu'ar su ta karɓaɓɓiya ce a wajen Ubangiji. Cikin sassanyen murya ta sallama a falon nasa, da Abdallah hannunta suka soma tozali. Ko kaɗan bata yi tsammanin ganin sa a lokacin ba, shi ko mahaifinsa. Ai da gudu ya baro jikin Muktar ɗin ya iso inda take tsaye, ya riƙe ta yana kiran amma na. Jikin da zuciyarta baki ɗaya a raunane haka, su hakan ya sanya ta zubewa, shi ma ya faɗo jikinta, sai ta rukunkume shi a jikinta ta yi ƙas da kanta. Hawaye ɓalle mata a ɓoye, cikin dabara take share shi. "Sumayya," ta ji malam ya kira ta. "Na'am," ta amsa murya a sarƙe. "Ga Muktar nan ya zo neman gafarar ki kan abin da ya faru tsakanin ki da shi a baya, wanda mu na san ya riga ya wuce a gunmu, sai dai tsakaninku." Ya faɗa yana miƙewa ya fice, turo Halima ta zauna da su, tunda ya sani lokacin ba halatta ya bar su su keɓe ba, har a sannan tana matsayin matar Lukman har zuwa sanda ta kammala idda. Ɗauke idanunsa ya da sauri daga kanta saboda tunawa da ya matar wani ce, gaban sai dai sanya ta a idanunsa ya mance tun kafin aurenta. "Sumayya, na zo gare ki a matsayina na mutum mai tarin laifi, a matsayina na mutum da ya fi kowa laifi duniya a gurinki. Na san cewa kalmomina ba sa iya su harkaita da kan abin da na aikata a gare ki cikin jahilci. Gaggawa da na yanke hukunci cikin rashin bincike, tun da na san gaskiyar lamarin na so neman gafarar ki, amma hakan ba zai yiwu ba saboda kina gidan wani. Yanzu ma mama da malam na zo sanarwa ya ga kina kusa. Don girman Allah Sumayya, na roƙe ki ki yafe min, ko da ko wannan alfarman na ƙarshe da zaki min. Babu shakka Zainab ta zalunce ni, ta zalunce ki, kuma zaluntar mu gaba ɗaya. Ki min afuwa don Allah." Tsam ta miƙe ba tare da ta ce komai ba, ta ɗauki Abdallah ta fice daga falon. Sai ya kasa da kansa, zuciyarsa na masa zafi, yayin da nauyi ya kama Halima. Sai ta miƙe ta bi bayan Sumayya ita ma. Ranar bacci ɓarawo ne kawai ya ɗauke ta, zafi 10 da 20 ke bugun zuciyarta. Ta duba ta lalaɓo kaf rayuwar aurenta, babu wanda ya ruguza farin cikin ta sai matan ɗan uwanta. Babu abin da ta aikata musu don kawai sun haɗa miji. Me yasa kishiya ta zame mata ƙalubale cikin rayuwarta baki ɗaya? Sannu kwananki suka dinga haɗa satuttuka, satuttuka suka haka dinga watanni. Ta miƙa wa Allah duk lamuranta kaf, ta yadda babu wanda ya isa ya guje wa ƙaddararsa. Watanni 3 cif cif iddarta ta cika, ta gode wa Allah bisa baiwa da ni'imar da ya bata, ta watsar da duk wani abu ta rungumi rayuwarta. Rukan Abdallah ya dawo wajenta. Haka nan ta ci gaba da makarantarta na koyon sana'o'i, wanda zuwa lokacin ta ƙware sosai wajen iya humra, kwalakta da turaren ɗaki na kaya da na tsugunu. Ya Abubakar shi ya bata jari ta soma gadawa. Allah kuwa ya sanya wa abin albarka don ciniki take sosai. Don kana shigowa gidansu zaka san ana sai da humra, balle kuma jikinta. Nutsuwa sosai ta sake zuwan mata, wani girma da hankali musamman ya soma game ta. Muktar kuwa har yau bata tage sun haɗu ba bare ya dagula mata lissafi. Ƙarfe 7 na bayan sallar magariba ta gangaro cikin layinsu. Abdallah na saɓa a kafaɗarta. Tun daga makarantar ta wuce gidan Anti Maryam ƙanwar mama, sai gab da magariba ta fito. Tana gab da gidansu ta kula da motar wadda ko daga bacci ta tashi za ta iya ganewa motar Muktar ce. Sai ta ɗauke kai tana ƙoƙarin wucewa cikin gidan, sai dai Abdallah da ke kafaɗarta wanda ya so mazillo ganin babansa ya ƙi ba da haɗin kai. Tilas ta ja tunga ta sauke shi da niyyar ta wuce ta bar shi a gun, sai dai tana ɗagowa daga durƙusan ta yi ta tsinci kan Muktar ɗin tsaye a gabanta. "Zan wuce malam," ta faɗa ranta a ɗe. "Ki yi haƙuri malaman," ya faɗa da irin salon muryarta. Kicin kicin ta yi ganin yadda yake son mai da lamarin wasa, ko ba hanya da Allah kana ɓata min lokaci, bana son shirme. Siti yayi yana kallon ta, ita kanta sai ta ji kalmar ta mata nauyi, don haka ta basar ta hanyar gyara hannun hijabinta. "Sumayya," ya kira ta da wani irin salo wanda a ta yake kiranta da shi, kira ke idan idan ya mata take jin sa har cikin jikinta. Ya ki yafe min Sumayya.
A kullum tsawon wata 5 kenan cikin neman yafiyarki nake, idan na kira baki ɗauka ba, idan na miki saƙo baki reply, ki haƙuri ki yafe min. Na yadda na yi babban kuskure a rayuwata, amma na girbe abin da na shuka ai. Na rasa ki na tsawon shekaru, ban taɓa tunanin a baya akwai abin da zai raba ni da ke ba idan ba mutuwa ba. Tun da na rabu da ke Sumayya, ban taɓa samun nutsuwa ta minti guda ba. Allah ya hukunta ni tunda har kin shiga gidan wani Sumayya. Ki zama mai afuwa da yafiya kamar yadda na san ki, sam halinki a baya. Mukutar ɗinki ne Sumayya, ba zan daina neman yafiyarki ba matuƙar baki yafe min ba, har sai ranar da numfashi na ya bar gangar jikina. Da sauri ta kashe shi don yana neman karya mata zuciya. Don Allah ka bani guri na wuce, na gaji da jin kalaman bakinka. Murmushi ya saka yana kaɗa kai. Shikenan Sumayya, idan kin so ma ba za ki saki gani na ba tunda haka ke buƙata, amma ba zan daina neman yafiyarki ba, na bar ki lafiya. Ya faɗa yana juyawa ya danƙa wa Abdul wani ɗan madaidaicin kwali ya wuce motarsa. Sai ta samu kanta da tsayawa cak a gun ta kasa tafiya ya har ya bar layin. Tausayinsa na son rinjaya zuciyarta, tuna walhalun da ya sha ya bijiro mata ya taurarar da zuciyarta. Kama hannun Abdallan ta suka shige ciki. Tunda ya bar gidan ya so tilasta wa kansa cire ta daga zuciyarsa, sai dai ya kasa hakan. Wata sabuwar soyayya da ƙaunar ta ke yawo ko ina cikin jininsa fiye da irin ƙaunar da yake yi mata. Sai ya soma komawa wani iri, ko da yaushe cikin tunani, ga wani matsanancin ciwon kai da ke matsanta masa wanda ke kwantar da shi. Yana mamakin yadda ya kasa haƙura da ita, ji yake tamkar idan ya haƙura da ita ɗin zai rasa numfashinsa. Hakan ya sanya ya shirya da kansa wani dare bayan ya yi wa Abubakar waya ya sanar masa da ya gaya wa malam zai zo ya tattauna, idan da hali Abubakar ɗin ma ya zauna. Ƙarfe 8 yana sitting room ɗin malam ɗin da ke ƙofar gidansu. Hakan ne ya sanya babu wanda ya san da zuwansa a ciki. Duk yadda ta kai ga tunanin duniya gidan ta za ta same ta yadda take so ba, haka abin ya zo mata. Komai na neman lalace mata bayan ta tabbatar da cewa ta yi nasarar tuge Sumayya daga gidan. Gaba ɗaya yaran ta yadda ta san su a yanzu ba haka suke ba. Baki ɗayan su kansu a haɗe yake. Ƙarami ne girmama babba, haka babba na tausayin ƙarami. Nuwaira na cikin su tamkar cikin su ɗaya ita. Ita ke jagorantar ragamar sauran a matsayinta na babba. Yadda ta so ta sake raba kansu abin ya ci tura. Duka ne a yanzu ba sa tsoronta. Da ta yi abu za su ce mama babu kyau fa a yanzu kaza. Ko da daga cikin tarbiyyar da Sumayya ta ɗora su babu wanda suka watsa. A yanzu haka sun fi ƙaunar zama wajen Hajiya a kwan gurinta, saboda babu abin da ke shige tsakanin su sai duka, hantara da tsawa, saboda ba sa mata yadda take so. Babu mai bin umarninta cikin su matuƙar kan daidai ne, hatta da ƙaramar su Basma bata fuskanci Sumayya ta gama da rayuwar gidanta ba sai da yaran suka dinga gudunta. Idan ranar makaranta ne ba za ta sanya su a idonta ba sai dare, din idan suka dawo daga boko dogon kada hana su zuwa Islamiyya. Gun Hajiya suke togewa su shirya su wuce abinsu. Ranakun ƙarshen mako kuwa gun Hajiya suke wuni. Idan ka gansu a ɓangaren su to wani abu suka zo yi su sake komawa. Lukman kuwa mallakar da ta masa sai ya soma damunta, ba irin da take buƙata a gunsa ba. Ya zama kamar irin dolayen nan, komai ta ce sai ya ce to, ya zama kamar ƙaramin yaro, hatta wanka da cin abinci sai ta ce yayi. Sai ya zame mata ƙaramin nauyi cikin rayuwarta, ba shi da wani tunani ko kaɗan, ko wuta ta ce ya sanya hannunsa ba musu zai tsumbula. Abin da ta fuskanta har yau Sumayya na maƙale cikin zuciyarsa. Sau tari zai zauna ya ta kallon ƙofar ɗakinta babu ƙaƙƙautawa har sai ta zo ta kore shi. Hakanan ko sunan Sumayya ya ji an kira ko da a hanya ne sai ya firgit kamar wanda aka tasa daga bacci. Idan kuwa su Nuwaira na zaune suna hirarta, sai ya zauna daga gefen su yana sauraron su, yana tambaye su kan wasu abubuwa ko ya san ya musu baki akan hirar da suke zama su yi da Karima. Ta tara su ta yi musu dukan tsiya, ta kulle Nuwaira kuma a ɗaki sai da Hajiya ta zo ta shigo ta ce mata mutunci, ta buɗe ta ce kada kuma ta sake ɗaukar mata jika, ita ce a bar a daka ai ba su ba. Nan ta saki baki ta dinga caccaɓa wa Hajiyar magana, bata bi ta kanta ba ta kaɗa kan jikokinta suka fice. Wannan shine halin da Karima ke ciki. Ƙasa na sunkuye a ƙasa yana mai jin nauyi da kunyar abin da zai fito daga bakinsa, sai dai tilas ya furta ɗin saboda yana mai cike da fata da burin inganta rayuwarta mutum uku, shine Abdallansa da Sumayyarsa. Kasa magana ya haske da malam ya maimaita faɗin ina jinka, yayin da Abubakar ya gyara zaman. Kawu Suleiman wanda yake gani ga malam ma ya za kowa malam ziyara su hira kamar yadda suka saba kasancewa su biyu suka rage a raye a duniya ya tadda zuwan Muktar ɗin. Malam ina ji.
Jin kunyar neman wannan alfarma daga gunku, na san cewa na muku laifin da duk iyayen da za su ci babu daɗi a cikin ransu, sai dai malam, wannan alfarmar da zan nema ina fata za ta shafe duk wani abu mara kyau da ya faru a baya, sannan za ta inganta rayuwar mu baki ɗaya. Ɗan shiru ya, sannan da bisani ya ɗora: Malam, dan Allah don Annabi ina so ka bani auren Sumayya karo na biyu. Shiru ɗakin ya ɗauka, kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyarsa. Tsawon wani lokaci babu wanda ya magana. Tun da kai malam ya yi kafin ya ce, Muktar babu shakka mutum ne na ƙwarai, wanda shine babban abin da ya ja hankali na karon farko na baka auren Sumayya. Na sani na shaida cewa duk wani abu da ya faru tsakaninku sharri ne da makirci wanda babu wanda ba zai iya faɗawa cikinsa ba. Abu na biyu kuma sakaci da addu'a. Na ukun su rashin game hankali guri guda tare da yin dogon nazari da bincike kan lamura. Mukutar sai ɗago yana mai amsa, zuciyarsa na gudu-gudu baya-baya, duk da cewa yana cikakken fata na cewa zai cimma nasara. A ƙa'ida ta addinin Musulunci, bazawara ita ke da ikon zaɓawa kanta miji, sai idan har an ga tana neman jefa kanta wajen wanda bai cancanta ba, da an ga wanda ya cancanta a gefe. Kada ka manta Sumayya bazawara ce ita, sai ikon zaɓawa kanta miji, duk da na ce ko a yanzu ne mata zaɓin miji ba za ta musanta min ba, to amma dai zan ba ta dama. Mukutar, ba zan hana ka neman Sumayya ba, amma kai dai zan amince ne idan ta yarda da aurenka. Shiru yayi kafin daga bisani ya ce, Malam, na gode da wannan alfarmar da kai min, amma ina neman alfarma ta gaba. In ina jin ka. Malam, dan girman Allah ina neman alfarma a gunka da karɓi sadakin Sumayya daga gurina. Na yi maka alƙawari tsakanina da Ubangiji, matuƙar Sumayya ta ƙi aminta da ni zan karɓi sadakina, zan haƙura. Na maka wannan alƙalamin. Shiru ne ya sake biyowa baya, kowa da abin da yake nazarta ƙasar ransa. Malam na gudun shiga haƙƙin Sumayya, yayin da Abubakar ke tunanin tabbas dama ce wannan, dan shi kaɗai yake iya fahimtar yaran Sumayya. Sai dai ya hango alamun rashin amincewa ƙarar a fuskar malam, yayin da Muktar ke duƙe na mai cike da fatan na samun nasara. Ya Abubakar ne saurin yankan hazarin malam ɗin. Malam, ina ka ba wa Muktar wannan damar, domin na shaida cewa Sumayya na son Muktar. Hakan ne na tabbatar ba za a yi nadamar karɓar sadakin na ba insha Allahu. Gyara ne zai tabbata a tsakanin su. Kusan abin da Kawu Suleiman ke ayyanawa cikin ransa kenan, don ko shi yana tausayin Sumayya da Abdallah, saboda haka ya ari bakin malam ya ci masa albasa. Ka je mun tare, an baka wannan damar, ka je ka kawo sadakin, amma tare da manyan ka zaka dawo. Jin sai ya kamar ba a duniya yake ba, godiya ma ya rasa wace iri zai yi, ya tabbata yana jin karsashin samun nasara da shawo kan Sumayyarsa. Kasancewar yau Juma'a ta zama washe garin ranar, ƙarfe 4 bayan sallar la'asar Muktar ya iso gidan shi da kawunsa, wato mahaifin Abdurrahman, da kuma babbansa wanda yake waga innarsu da ƙanin innarsu, su huɗu kenan. Kawu Suleiman da babban ɗansa shi yaya Abubakar suka sake karɓan sadakin Sumayya a karo na biyu, wanda ita wanda ake batun san bata san ana yi ba, dan a lokacin ta tafi kitso. Ta dawo da ya duk da mutane cikin sitrum ɗin malam, sai dai bata san ko su waye ba tunda bata shiga ciki ba, cikin gida ta zarce. Yayin malam ɗin ya sallama kowa ya shigo cikin gidan, ya tadda mama, ya buƙaci ganin ta, sannan ya sanar mata tare da gaya mata baya son ta sanarwa kowa har sai sun haɗa kansu da kansu. Ita ɗan mace ce kuma tana son burin kowace mace ta zauna da uban ƴaƴanta. Hakan nan kowa ya san nagarta da kyawun halayen Muktar tun kafin wannan ƙaddarar ta afkowa rayuwarsu. Zainab tunda ta farka da suman da ta take ƙaraji tana kuka, sai da ta tadda hankalin duk marasa lafiyan da ke ɗakin. Babu yadda Zinatu bata yi bata ta lallaɓe ta da shiru. Duk yadda take jin daɗin halin da ta ga Zainab ɗin a ciki, amma ji take kamar ta zura da gudu. Daɗi take ji sosai da wannan labarin na samuwar cutar ƙanjamau a jikin Zainab ɗin, ganin yadda Zainab ɗin ke firirita musu marasa lafiya ya sanya suka canza mata ɗaki. Kusan kwana ta yi a haka kafin daga baya ta fara sassauta ƙugin da take, saboda ta fara jin sassaucin raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Tana jin gina bango har Zinatu ta gama bata shayin, sai dai a lokacin bata ce komai ba, sai faman jinjina kai take. Kanta ta ɗaga ta kalli Zinatu da jajayen idanuwanta kamar na maza, murya a kaushashe: "Kin gani wani a gidanmu ba abin da faruwa?" Kai ta kaɗa ta ajiye kofin hannunta. "A'a, babu wanda na gayawa." "To bana buƙatar kowa ya sani." To kawai Zinatu ta faɗa tana dariyar mugunta cikin zuciyarta. "Cutar ƙanjamau Zinatu?" Ta furucin tana kallon Zinatun kamar tamkar mai neman tabbacin kan wata magana. Cikin fuskar tausayi ƙarya ta ce, "Don Allah ki bar ɗaga hankalinki Zainab, mutum nawa ne masu irin ciwukan nan ke rayuwa su hankali kwance?" Dallacen malama daƙiƙiya kawai. Ba ni da kenan ta kawo wa Muktar, ko kin manta? Shiru Zinatu ta yi, zagin da ta yi mata yana mata ciwo, amma za ta iya maidawa ba. "Zinatu, hakan fa yana nufin mutuwata tana dab da ke kenan.
Kallon ta kawai Zinatu ce ba tare da ta ce komai ba. Kamar zarariya sai ta miƙe, sai tana girgiza kai. Ina, wallahi ba zai yiwu ba, wallahi azum ba zan mutu ni kaɗai ba. Kai ka zama sila kasancewa ta cikin wannan hali, kai ne sila, kai ka ja min, ta faɗa tana zarya cikin ɗakin. Mayafinta ta figa ta yafa tana faɗi, ki nemo kuɗin su ki biya su, ki same ni a gida za mu warware. Ta yi maganar tana ficewa daga asibitin. To fa, mu je zuwa masu karatu. A nan za mu dakata, sai mun haɗu a shiri na gaba, muna godiya.